Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga Matashiya TV. Gwamnatin jihar Zamfara ta sassauta dokar hana fita a garin Jangebe wanda aka sace ɗalibai mata sama da 300. Kotu ta yanke wani matashi hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan an same shi ya hallaka mahaifinsa. Gwamnatin jihar Neja ta sha alwashin baiwa jami'an sa kai bindigogi domin yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Wasu fusatattun matasa sun ƙona caji ofis ɗin 'yan sanda tare da motocinsu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 25 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Maris shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin jihar Zamfara ta sassauta dokar hana fita a garin Jangebe, garin da aka sace ɗalibai mata sama da 200 a baya. Wani mazaunin garin mai suna Abubakar Zaki ne ya tabbatar da hakan, wanda ya ce a yanzu haka sun koma harkokinsu kamar baya. Gwamnatin jihar ce ta saka dokar hana fita a jihar a wato garin Jangebe bayan miƙa ɗaliban mata da aka kuɓutar zuwa ga iyayensu a garin. Al'amarin da ya haifar da tarzoma, kuma a dalilin haka ne ya sa gwamnatin ta saka dokar hana fita tare da rufe babbar kasuwar garin. Sai dai babu wani rahoto akan buɗe kasuwar, wadda gwamnatin ta ce tana zargin 'yan bindiga na fakewa da ita suna satar mutane. An sace ɗalibai mata ne sama da 300 a cewar rundunar 'yan sanda. Sai dai gwamnatin ta ceto ɗalibai 279 wanda ta ce iya su kaɗai aka sace. Babbar kotun jiha wadda ke da zamanta a ƙaramar hukumar Ike Ifene a jihar Akwa Ibom ta yanke wa wani matashi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotun ta samu matashin ne da laifin hallaka mahaifinsa da kansa. Matashin mai shekaru 31 a duniya ya hallaka mahaifin nasa a ranar 18 ga watan Nuwamban shekara ta 2018. Sannan ya binne shi a cikin banɗaki. Yayin da yake karanto hukuncin, alƙalin kotun Augustine Odoko ya ce laifin ya saba da sashe na 326 da ɗaya cikin baka na cikin kundin dokokin manyan laifuka na jihar na shekara ta 2000. A bisa dogaro da sashen ne alƙalin ya bayyana kotun ta yankewa matashin hukuncin kisa ta hanyar rataya. Tun da farko 'yan sanda ne suka gabatar da wanda ake zargi a gaban kotu bayan da aka same shi ya aikata laifin. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta ƙaddamar da bincike akan wasu mutane da aka gansu a jihar suna yawo akan raƙuma ɗauke da kayayyaki. Mutanen sun shiga fargaba bayan da suka ga waɗansu mutane akan raƙuma suna shiga unguwanni, kuma raƙuman suna ɗauke da kayayyaki. Bayan rundunar 'yan sandan ta samu ƙorafin hakan, ta shiga bincike akan mutanen tare da zuwa yankunan da suka yada zango a unguwar Ɗorayi. Rundunar ta ce ta tabbatar da mutanen kowannensu suna da takardar shiga, wato takardar shaidar izinin zuwa Najeriya, kuma suna ɗauke ne da kanwa da sauran kayayyaki domin siyarwa al'umma, kamar yadda kakakin 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaida.
Da kuma rahotanni da muka samu daga al'ummar jihar Kano na waɗansu mutane da ake ganin su akan raƙuma wanda daga alamu ba 'yan ƙasar nan ba ne, a yankunan Rimin Zakara da ke ƙaramar hukumar Ungogo da kuma Ɗorayi Babba da ke ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano. Tuni dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko MSI ya ba da umarnin a gudanar da binciken ƙwaƙwaf akan waɗannan mutane. Mun garzaya masaukinsu da ke Rimin Zakara a ƙaramar hukumar Ungogo tare da dagaci da kuma masu unguwannin wannan yanki, wanda dama da dagaci da mai unguwar wannan wuri sun san da zamansu a wannan yanki nasu. Daga binciken da aka fara gudanarwa, ba mu same su da wani kayan laifi ba.
Kuma suna tare da cikakkun takardu na shigowa ƙasar nan. Bincike ya nuna mana cewa waɗannan mutane 'yan kasuwa ne masu safarar kanwa daga garin Damagaram a ƙasar Nijar zuwa Najeriya. Suna sayar da kanwa da kuma sauran kayayyaki, sannan su yi amfani da kuɗaɗen su sai kayan abinci a kasuwar Dawanau da ke nan jihar Kano su koma gida. Duka suna gudanar da waɗannan abubuwa a ƙasa da kwanaki 20. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya sa an gayyato shugabannin waɗannan fatake. Akwai Abdulrazak Alhaji Duduwa ɗan kimanin shekaru 40, Ashiru Musa ɗan kimanin shekaru 35 da kuma Marwana Musa ɗan kimanin shekaru 40, dukansu 'yan garin Damagaram a ƙasar Nijar. Haka zalika mun tuntuɓi hukumar shiga da fice da kuma ofishin ƙaramin jakadan Nijar a nan Kano, wanda duka sun tabbatar da ingantuwar takardun da muka same su tare da su. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Kano da su kwantar da hankalinsu.
Daga ƙarshe rundunar ta buƙaci al'umma da su gaba da bayar da bayanai akan dukkanin wani al'amari da ba su gamsu da shi ba. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana labarin da ke wakana a yankunanku ko bayyana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kiranmu ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za ku iya ziyartar dukkanin shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Neja ta sha alwashin baiwa 'yan sa kai bindigogi domin yakar 'yan bindiga a jihar. Gwamnan jihar Abubakar Sani Bello ne ya yi wannan alkawari a wani salo na daƙile ayyukan 'yan bindiga a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da ya kai ziyara wani yanki don ganawa da 'yan sa kai domin ƙarfafa musu gwiwa. Gwamna Abubakar Sani ya gana da 'yan bijilanti wanda wato ake kira 'yan sa kai a unguwar Kasuwan Garba, kuma ya tabbatar musu da cewar za a ba su bindigogi domin yaƙar 'yan bindiga. A wannan lokaci dai an ɗauki ɗamarar, wato an ɗaura ɗamarar yaƙi da 'yan bindigan don daƙile ayyukansu. Kamar yadda koda fadar shugaban ƙasa ta bayar da umarnin bindige duk wani mutumi wanda aka samu yana ɗauke da bindiga ba tare da izini ba. A gefe guda kuwa wasu gwamnonin na kallon yin sulhu da 'yan bindiga shine mafita, al'amarin da wasu gwamnonin suke sukarsa. Jihar Neja tana sahun gaba-gaba wajen fuskantar ayyukan 'yan bindiga a kwanakin nan. Yayin da ƙasar Austria Ta dakatar da rigakafin corona na AstraZeneca a Najeriya kuwa, an ci gaba da yi wa 'yan ƙasar rigakafin bayan da aka yi wa 'yan kwamitin yaƙi da cutar corona a Najeriya. A yau Talata an yi wa gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun rigakafin. Gwamna Abiodun shine wanda aka fara yi wa allurar rigakafin cutar a cikin gwamnonin Najeriya. Kwamishiniyar lafiya Tomi Koka ce ta yi wa gwamnan allurar a safiyar yau Talata. A jiya mun kawo muku labarin dakatar da gudanar da allurar rigakafin AstraZeneca, wadda aka samu rahoton wata ma'aikaciyar lafiya a ƙasar Austria ta mutu bayan an mata allurar, tare da wata ma'aikaciya mai shekaru 35 da ta kamu da rashin lafiya a sanadin allurar. A Najeriya kuwa, shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan ƙasar da su hanzarta zuwa don a yi musu rigakafin cutar. Wasu fusatattun matasa sun ƙona caji ofis ɗin 'yan sanda a Ishinweke da ke ƙaramar hukumar Ihitte Uboma ta jihar Imo. A yau Talata matasan suka banka wuta a caji ofis ɗin 'yan sandan tare da ƙona ababen hawa a ciki. Ƙona caji ofis ɗin 'yan sandan ya biyo bayan kashe wasu mutane biyu a yankin, wanda mutanen ke zargin da sa hannun jami'an. Kafin wannan, wasu 'yan daba sun ƙona wata caji ofis ɗin 'yan sandan duka dai a jihar Imo tare da tafiya da harsashai masu yawa. Yayin da ake samun hare-hare a kan jami'an 'yan sanda a wasu jihohin a arewacin ƙasar kuwa, mutane ake sacewa tare da kashe su a jihohi daban-daban. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci a wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki, Masuda Abdullahi, Yahaya Balafage, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.